Fa har yanzu hankalin ƙasar America tashi a bisa taron da shugabannin Afirka suka yi a ƙasar China, wanda haka na nufin kulla kyakkyawar alaƙa da ƙasar China a mai America. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biya ni ku ji abin da aka tattauna a wajen wannan taro. Wanda ba sani ba, ƙasar China yanzu ta karkato akalarta zuwa Afirka akan abubuwan da suka danganci green energy. Wanda haka ne yasa ƙasar China ta gayyato ƙasashe guda 50 a Afirka. Kada ku manta muna da ƙasashe 54 a Afirka, guda huɗu ba su zo ba. Ku biyo ni za ku ji dalili. Na farko dai kowa ya san da cewa fa nahiyar Afirka tana da ɗanbin tattalin arziki. Alal misali, kashi 40 na duk gold ɗin duk duniya yana nan dankara a Afirka. Ba iya gold ba, muna da fetur, muna da sauran abubuwa da yawa. To na farko dai ƙasar China ta ce domin biyan buƙatun tattalin arzikinta, ta alƙawari da cewa za ta taimaka wa ƙasar nahiyar Afirka ta ci gaba muddin za a bata wato tattalin arzikin Afirka. Wannan buƙata ta ƙasar China fa bata kwanta wa mutane da yawa a rai ba. Domin sun ce alal misali kamfanonin ƙasar China in suna aiki a ƙasar ku ba su taɓa ba 'yan ƙasar dama su yi aiki a kamfanin. In dai ga an ba 'yan ƙasar aiki, sai dai aikin share-share, kuma duk wani aiki dai mai muhimmanci ba sa ba 'yan ƙasar. 'Yan ƙasar suke ɗebo a China su zo su yi aiki. Wasu yi magana kan tsawwala da ƙasar China take wa 'yan Afirka akan bashi. Kana ja ku da nisa dai, a halin yanzu ƙasar China ta ware kimanin dala biliyan 50 domin tallafawa nahiyar Afirka da ci gaba, amma kowa ya san da cewa da abin da ya kawo ta. Wannan kuɗi za a amfani da shi don taimakawa nahiyar Afirka su dinga yin motocin electricity, motoci masu amfani da na'urar wutar lantarki. Takaice muku dai, manyan manyan shugabannin Afirka sun je wannan taro. Ku ga Baba Bola ce da yake tafiya kamar wani soja. Wasu ga shashi dattijan na dan kwarin sa. Yau ba abin tambaya nan, shin kuna ganin da cewa wannan abu ne mai kyau a kulle kyakkyawar alaka da ƙasar China, ko kuma dai me ra'ayinku? Ma haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.